Ga kanin labaran. Hukumar zaɓen Najeriya na duba yiwuwar bayar da damar kaɗa ƙuri'a da katin zaɓen da ba na dindindin ba. Macron ya nemi afuwar Madagascar kan mulkin mallakar da Faransa ta yi mata. Harin Kashmir ya sake jefa ƙasashen India da Pakistan a sabon rikicin diplomasiya. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Hukumar zaɓen Najeriya ta sanar da wani shirin bayar da dama ga 'yan ƙasar da ba su da katin zaɓe na dindindin damar iya kaɗa ƙuri'a a zaɓukan 2027 da nufin faɗaɗawa ko kuma ƙara yawan mutanen da ke kaɗa ƙuri'a, ko da ke akwai fargaba kan illar da wannan mataki zai iya yi wa sahihancin zaɓen Najeriya. Rahotanni sun bayyana wato shugaban hukumar ta zaɓe a Najeriya, Farfesa Yakubu Muhammad, na cewa wannan shiri ba zai iya tabbatuwa ba har sai an yi gyara ga dokokin hukumar zaɓen ƙasar. Sakamakon ta'azzarar ayyukan ta'addanci da ɓullar sabbin ƙungiyoyin tsageru da ake gani a sassan arewacin Najeriya, babban sifetan 'yan sandan ƙasar Kayode Egbetokun ya sanar da shirin girke dakaru na musamman da za su yi yaƙi da 'yan bindiga waɗanda ake kira anti-bandit a ilahirin sassan ƙasar. Shugaban 'yan sandan na Najeriya ya ce kowane rukuni na rundunar 'yan sandan kwanton ɓaunar da tarzoma za su kasance cikin shirin kota kwana don tunkarar kowace barazana. Gwamnatin Benin ta tabbatar da mutuwar dakarun ta 54 a harin da ƙungiyar JNIM mai biyayya ga Alka'ida ta kaddamar cikin makon jiya a ƙasar, alkalman da ke rage yawan wanda tun farko ƙungiyar ta'addancin ta sanar, wanda ke cewa ta kashe sojojin ƙasar fiye da 70. Benin, wadda ke maƙwabtaka da Togo, na ganin karuwar ayyukan ta'addanci da ke shigowa daga ƙasashen yankin Sahel, kuma wannan ne karan farko da take asarar dakarun da yawansu ya kai wannan adadi. Wasu majiyoyi a Mali sun shaida wa kamfanin dillancin labarai na AFP gano wani makeken kabari ɗauke da tarin gawarwaki a ciki a kafta sansanin sojin ƙasar, kwanaki bayan sojin hayar Wagner na Rasha sun kame wasu gwamman fararen hula. Babu tabbacin ko fararen hular da Wagner ta kama ne ke cikin wannan kabari, sai dai a lokuta da dama ana zargin sojin hayar da ma sojin gwamnatin Mali da kisan ɗimbin fararen hula waɗanda ake zargi da taimakawa ayyukan ta'addanci. Yayin ziyarar da yake ci gaba da yi yanzu haka a Madagascar, shugaba Emmanuel Macron na Faransa ya sake neman afuwa kan mulkin mallakar da ƙasar shi ta yi wa tsibirin na kan tekun Indiya da rashin alwashin mika wasu daga cikin kayayyakin tarihi da yanzu haka ke hannun Faransar. Macron ya bayyana cewa kasancewar Faransa a yankin ba abu ne mai kyau ba, kuma akwai rubutaccen tarihin abubuwa marasa daɗi da suka faru ga al'ummar tsibirin ƙarƙashin jagorancin Paris. A wani yanayi na bazata, 'yan tawayen M23 da gwamnatin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo sun fitar da sanarwar tsagaita wuta a yaƙin da suka shafe watanni suna gwabzawa a gabashin ƙasar, wanda ya bai ƙungiyar damar ƙwace yankuna masu muhimmanci a gabashin ƙasar. 'Yan sanda a Tanzania sun kame wasu jigajigan jam'iyyar adawa biyu da ke kan hanyar su ta halartar zaman sauraron shari'ar jagoransu Tundu Lissu da ke fuskantar tuhuma kan cin amanar ƙasa. Rahotanni sun ce mutanen da 'yan sandan suka kame a yau Alhamis sun ƙunshi shugaban jam'iyyar ta Chadema John H da kuma sakataren ta John Manyika, waɗanda bayanai ke cewa suna kan hanyar su ta zuwa kotun Kisutu ne a Dar es Salaam, aka kuma kame su ba tare da wata tuhuma ba. 'Yan sanda a India sun tabbatar da cewa biyu cikin maharan Pahalgam da ke da aka kame 'yan Pakistan ne, lamarin da ya sake ta'azzara samun alakar ƙasashen biyu makwabtan juna. Daidai yanzu haka kowannen su ke sanar da katse wasu hulɗa da kuma yarjejeniyoyi da kuma hulɗar diplomasiyyar da ke tsakanin su tare da korar jami'ai. Ke Pakistan ta yi gargaɗin cewa katse yarjejeniyar ruwa ta Indus kai tsaye na matsayin takalar yaƙi. Wasu daga cikin matakan da India ta ɗauka akan Pakistan don nuna fushi ga harin na Pahalgam sun ƙunshi katse yarjejeniyar ruwa ta Indus tare da korar duk wasu 'yan Pakistan da ke cikin ƙasar, sai kuma katse tsarin bayar da biza na SAC da ke tsakanin ƙasashen biyu, baya ga ƙwace bizar da aka riga aka baiwa 'yan Pakistan. Akalla mutane takwas ne suka mutu yayin da wasu fiye da 70 suka jikkata a har-haren da Rasha ta kai tsakar birnin Kiev mafi girma da ta taɓa kaiwa kan babban birnin, wanda ya tilasta wa shugaba Volodymyr Zelensky juyowa daga balagurar da ya fara a Afirka ta Kudu. Rahotanni sun ce harin ya rushe tarin gidaje a tsakar babban birnin na Ukraine a wani yanayi da Rasha ke ci gaba da zargin Kiev da rashin son zaman lafiya.
Daidai lokacin da duniya ke shirin yin bankwanar ƙarshe da gangar jikin shugaban ɗariƙar Katolika na duniya Papa Roma Francis, an sake buɗe katafariyar fadar St. Peter Basilica da ke Veronica tare da aji gawar shi don kai mishi ziyarar ƙarshe. A Litinin ɗin farkon makon da muke ban kwana da shi ne Papa Roma Francis ya koma ga mahalicinsa sa'o'i kalilan bayan gabatar da jawabin Easter a Lahadi. Shugaba Donald Trump na Amurka ya bayyana ɓacin rai game da matakin shugaba Volodymyr Zelensky na sake nanata buƙatar dawowar yankin Crimea ƙarƙashin ikon Kyiv, yana mai cewa kalaman tamkar dawo da hannun agogo baya ne a fatan da ake na kawo ƙarshen yaƙin shekaru 3 da aka shafe ana gwabzawa tsakanin su da Rasha. Labaran da zuwa muku daga nan sashen Hausa na RFI. Taken labarin tattalin arziki kenan, ga kuma Umar Sani ya iso.
To Azima, sannu da ƙoƙari.
Sannu kada.
To Azima, yajin aikin ma'aikatan hukumar kula da yanayi ta Najeriya NIMET ya tilasta wasu kamfanoni soke tashin jiragen su a jiya Laraba.
Haka.
A jihohin Lagos, Abuja da kuma Kano. Ko da yake kamfanonin na jiragen sama irin su Zijet da Aero da Ibom Air sun ce sun gudanar da jigilar fasinjojin nasu ne ba tare da wata matsala ba. Amma shi kamfanin Air Peace soke nasu jiragen ya yi saboda fargabar da yake da ita na cin karo da mummunan yanayi wajen sauka. Kenan lokacin da wato jiragen nasu ke ƙoƙarin su sauka, tunda ma'aikata na cikin yajin aiki, da wuya a iya samun tabbaci game da
Tunda su suke sanar da matuƙa jirgin ga halin da yanayi ke ciki, za a iya sauka ko ba za a iya ba.
Sosai makuwa. To a wata sanarwa da jami'in hulɗa da jama'a na kamfanin Air Peace ya fitar, kamfanin yana mai sanar da abokan cinikarsa cewa ya soke jigilar fasinja har zuwa lokacin da ma'aikatan NIMET suka kawo ƙarshen wannan yajin aikin da suke yi. To gwamnatin Nijar da wani kamfanin haɗaɗɗiyar daular Larabawa da ake kira Sovereign Royal Gold Trading sun cimma wata yarjejeniyar kafa matatar zinare da sashen ƙera gwalagwalai da kuma sarrafa wasu ma'adanai masu daraja kenan da ake samu a ƙarƙashin ƙasa.
A wannan babban ci gaba ne.
Sosai makwa. To ministan ma'adinin ƙasar ta Nijar ne Kanal Abarshi Usman da babban manajan kamfanin Patmi Kamlesh suka sanya hannu kan takardun wannan yarjejeniya a jiya Laraba a Yamai, babban birnin ƙasar ta Nijar kenan. Kin san tun bayan juyin mulkin da sojoji suka yi ranar 26 ga watan Yuli, sojojin suka ba da fifiko ga fannin ma'adanan ƙarƙashin ƙasa ta hanyar shigo da wasu sabbin abokan hulɗa bayan da ta raba gari da tsohuwar gijiyar wace da Faransa. Ƙasar ta mai da hankali ne wato wajen ƙulla alaƙa da ƙasashe irin su Iran, su Rasha da kuma Turkiya. Kin san fannin ma'adanan ƙarƙashin ƙasa musamman na zinari tun a shekara ta 1950 ya fara shigarwa Nijar da kuɗaɗen shiga.
Haka.
Katafaren kamfanin sarrafa ƙarafa na Faransa ArcelorMittal ya sanar da wani shirin korar ma'aikata 600 a cibiyoyinsu guda shida da ke arewacin ƙasar. Kamfanin, wanda shi ne na biyu mafi girma a duniya, ya ce ɗaukar wannan matakin na da nasaba da matsalar ƙarafa da ake fuskanta a nahiyar Turai. A watan Fabrairu da ya wuce kamfanin ya yi yunƙurin mai da wani ɓangare na ayyukansa da yake gudanarwa a baya a Turai zuwa ƙasashen Indiya da kuma Poland.
To an gaishe da Malam Umar.
RFI.
To mazauna babban birnin jihar Sokoto a arewacin Najeriya na ci gaba da kokawa akan matsalar ƙarancin ruwan sha da kan addaba al'umma a kusan kowace shekara a lokacin zafi. Kamar yadda za a ji cikin rahoton wakilinmu daga Sokoton Faruk Muhammad Yabo, matsalar ƙarancin ruwan na shafar lamuran mutane na yau da kullum.
Kusan kowace shekara ta Allah al'ummar birnin Sokoto kan tsinci kansu cikin wannan hali na rashin ruwan sha da sau da dama kan dagulawa mutane lissafi. Tun daga 1999 gwamnatoci da dama na bayyana aniyarsu ta magance matsalar da kusan ana iya cewa ta gagari kundila, domin a iya inda aka tuma nan ne dai ake ta faɗuwa. Na ziyarci unguwar Ƙofar Aliyu Jodi da ke nan cikin birnin Sokoto, ɗaya daga cikin unguwannin da aka fi cewa kai ciwo akan matsalar ruwa.
Kuma na zanta da wani magidanci.
Muhammadu Nura, wallahi akwai matsalolin ruwa shiya ga ta ko halin kaka. Don in dai ba wuta muke da ita, wallahi ka yara tun da sassaye za a gan su ana ta fama jiran ruwa, babu ruwa. Wallahi an samu sakamakon rashin ruwa, an samu wahaloli sosai shiya gata. Wallahi kowane jarka ₦150 ne muke sayan ta.
A lokacin da akwai ruwan fa?
₦20 ne ake cika mana ga bohol.
Matsalar dai bata bar hatta 'yan amalanke masu tallar ruwa ba da ke cewa rashin ruwan tamkar tsayawa al'amuran su ne.
Yanzu kan akan buƙaci ruwa gare mu sosai saboda karamcin ruwa na shiyat. Don kaga nan ruwan famfo mukan sayar har 150, ruwan bohol kuma mukan sayan ₦100 jarka guda. Kura guda kamar nan ruwan bohol muna sayawa 1,400.
Gwamnatin jihar Sokoto a nata hauji na alakanta matsalar ne ga matsalolin kayayyakin aiki da kuma yadda birnin ke ƙara tumbatsa. Injiniya Aminu Mika'ilu shine babban manajan hukumar samar da ruwan sha ta jihar Sokoto.
Gaskiya matsalar ta taso ne daga wutar lantarki tun daga farko. Muna aikin mu lafiya ƙalau, sai muka wayi gari su KEDCO sun ba mu wuta wadda ta yi muna ƙarfi da yawa. Kuma muddin wannan ranji ya wuce kima, to gaba ɗayansu ba sa aiki. Mai mun matsa musu su yi aiki, za su ƙone ne. Cikin taimakon Allah muka dai nazari nan tsakanin mutum, muna da injiniyoyi, aka je aka zo mun fara aiki yini, mun tara ruwa, muna batun tura su, kuma kawai sai wutar su ta ɗauke ita ne gaba ɗaya. Sai ya zamanto suka muka bincika, aka ce ai wasu cabe-cabe ɗinsu guda biyu bisa layin da ke kawo mana wutar lantarki kuma sun ƙare. Dole haka muka yi ne muka sake kwana. Kaga an ɗauki kusan sati ɗaya ba mu production. Kaga dole gari ya ɗauki wannan, shine ya kawo tsaiko mai tsanani. To muka fara aiki kuma sai muka lura da wani tsaiko na biyu, sai muka ga kawai gulabe, gulbin da muke shan ruwa da shi ya yi ƙasa. Machines ɗinmu da ke can bakin gulabe wanda ke tsotso ruwan, level ɗin bai ishe su ba, don da mun kunna bai wuce minti 1 ko minti 2 sai su tsoce ruwan da ke kusa da su, sai su kashe kansu. Abu wanda ya fi ƙarfin ka shi bayan da za ka yi da shi, amma dai wanda kake controlling za ka yi controlling. Haka mutane don Allah su ɗan yi ɗahiri, su yi uzuri kaɗan.
Ko a watan Oktoban bara ma gwamnan jihar Sokoto Ahmad Aliyu ya bayyana ƙudurin kammala aikin wata tasha ta samar da galan miliyan 40 na ruwa da gwamnatin Aliyu Magatakarda Wamakko ta asasa a shekarar 2015, amma masu lura da al'amura na cewa har yanzu shiru kake ji. Faruk Muhammad Yabo, Sokoto, RFI Hausa.
Ga kuma shirinmu na gaba.
Haka. Bisa al'ada yau take ranar jin ra'ayoyin wasu daga cikin ku masu saurare kan wasu muhimman batutuwa da shirin ya gabatar muku a cikin wannan mako.
Rayuwata.
A maudu'i na farko, shirin Rayuwata ya yi duba ne akan yadda waƙen baka da mata ke yi ke taimakawa wajen yaƙi da cin zarafin jinsi. Dangane da batun kun ji mu da Fatima Adamu, mai waƙen baka daga jihar Naija.
Gaskiya tun ban kai haka ba ina makaranta na yi rubutu da ɗan dama akan gender based. Ya zo wa extent inda sai da a gida aka ce min kai za a mai da ni feminist idan har na ci gaba da kowane program na tafi na mata ne. So mostly kowa yana son ya wayantar da al'umma a samu koda ba a cire problem din gaba ɗaya ba, a rage shi sosai sosai.
Mai ra'ayi na gaba gare ka.
Hassan Albasari Abu Afan Angon Fatima da ke nan cikin garin Potiskum, jihar Yobe, tarayyar Najeriya. A zahiri na gaskiya waken baka dai tabbas za ga cewa yana faɗakarwa, musamman ma idan aka ce irin ta tsuniyoyi irin na da wadda za ga da idan aka ce babanku ya yi amarya, to za ga cewa ita ta tara ku wannan amarya din da daddare kenan bayan sallah ko kuma bayan cin abinci, za ga ta tara ku tana muku wannan wake din da salon tatsuniya. Kuma za a ga wani tatsuniyan za a ga abu ne wanda zai iya faɗakarwa, wani kuma har ya nishaɗantar ma, wani kuma ya ilmantar ma da kai. To a yanzu dai za a ga cewa tabbas wasu waƙe-waƙen za a ga ana dai gabatar da su, ko in ce ana saurara, amma za a ga cewa ba sa fa'idantarwa kamar yadda na daɗin suke fa'idantarwa. Amma dai zan so iyayena mata musamman a cikin gida su ɗauki wannan ɗabi'a ta tatsuniya, yanayin yadda za a riƙa faɗakar da yara ta fanni daban-daban.
To a maudu'i na biyu, shirin Rayuwata ya yi duba ne akan yadda ake samun mata a harkar kasuwanci, musamman a fannin buɗe shaguna a kasuwanni da unguwanni a arewacin Najeriya, saɓanin yadda aka san mata a baya da saye da siyarwa a cikin gidajensu. Kun ji mu da Ramatu Isyaku da ke da shago a kasuwar Ceceniya Central Market da ke Kaduna a Najeriya, wadda ta yi mana ƙarin haske akan mu'amalar su da sauran 'yan kasuwa.
Na fara shi ne da kayan da na tara zan yi kayan aure, na buɗe kawai, na buɗe shago, sai na fara kasuwanci. Kalubalen da muke fuskanta yanzu shine cewa rayuwa ya tsada. Kasuwanci yanzu sai wanda ya shekaru da yawa yana yi zai iya tsaya kasuwanci. Za ki ga wani ya fara kasuwanci shekara 1, shekara 2, kasuwa ta ƙare, ba jari, ba kuɗi. Saboda yanzu abubuwa sun yi tsada. Idan kana da 500,000 ka fara business da shi, yanzu ko miliyan ka fara da shi ba za ka iya ba, saboda kafin ka ajiye kayan miliyan a shago ma yanzu sai ga kaman babu komi a shago.
Assalamu alaikum, Rediyon Faransa, rayuwa ta sana malama Ramatu Isaka daga nan babban birnin Yamai. Ya an koma gida birnin Kanta, mamba ta masu kira da saurare rediyo ne na duniya duka gaba ɗaya. To bisa ni ide inda ni ɗauka, ra'ayin da ni ɗauka, kasuwancin mata. Da mata ba a barin su to ko bakin ƙofa, a ce kuble ana sa su kuble. Ba su sana'a. Yanzu kuma da babu ma'aikatan bariki da yawa haka nan. Lokacin nan ma da aka hana mata su shigo su hito waje, ba ma'aikatan bariki. Yanzu kuma 'yan bariki ne sun ga idansu sun buɗe, idansu sun banye, sai su hito kasuwa su yi kasuwanci. Wanda namiji yake hitowa waje shi kasuwa, haka nan mace ka hitowa kasuwa. Allah ya ba da sa'a, Allah ya taimaka yanzu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu, gidan rediyo Faransa. Zan ce ɓangaren sana'o'i ko aiki na matan aure samu ci gaba ta ɓangaren wannan, saboda da wasu ma ko a cikin gida ba su isa su yi sana'a ba. Yanzu kuma kaga mace za ta yi sana'a, wata za tana ɗauka ne tana shiga gida-gida, to wasu kuma suna yi a cikin gida a zo a siya, wasu kuma na da shaguna. To zan ce sana'ar mace gaskiya yana da amfani, za ta taimaka ma kanta, za ta taimaka ma yara kamar ɓangaren karatu da ma ci da sha wani lokacin, saboda wani lokacin namijin ba ko da yaushe za a samu a hannun shi. Kirana a nan shine duk macen da ta san tana aiki tana sana'a ne, to gaskiya a sa tsoron Allah, ba wai duk mace tana nema tana samu ko tana ganin samun ta yahi namiji. Mai magana Ramatu daga Lagos, a tashi lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, Radio Faransa. Yanzu an samu ci gaba akan sana'o'in mata. Tunda yanzu ko a dawa ko dawa kika shiga kya ga mace tana sai da abubuwa, tana sana'a. Ko rigage kika je kalkare na mutum, in kayi arziki kana tare da shi, kalkare na shi, ka ji tsoron Allah, ka bi ka'idodin da armi ya gindaya. Ina muku fata alheri. Kaman in kana sana'a, ai namiji ma ba ya tsaya ba yana kai ka tsaya ba kana bin kanshi, ya baka bai baka ba, sha'anin ka za ka yi da ɗiyanka. In abinci ne abin da ya ka bai ka ba ma, alhamdulillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu, Radio Faransa RFI, hilin rayuwa, ina muku fatan alheri. To ra'ayina game da sana'a da mata ke yi yanzu, lalle yanzu sun ci gaba, saboda can da mata mace da ta yi aure ita bata damu da kuɗi ba, tana zamanta na aure na kawai, sai dai abin da duk miji ya kawo shi na za aiki da shi. Amma matan yanzu saboda mi? Saboda sun sa kuɗi gaba, maza son kuɗi, mata son kuɗi, kenan duk yadda an kai rayuwa ta yanzu ba ta zama kamar ta farin. Ya kamata a yi taka tsantsan wurin sana'an nan. To ina muku fata alheri. A suman gata bala filinge cikin jamhuriyar Nijar.
A maudu'i na ƙarshe, shirin rayuwata ya duba ne akan irin rawar da karatun littattafai ga mata ke bayarwa wajen sauyawa tare da inganta tunaninsu. Kun ji mu da Hajiya Mero Muhammad Mudi, marubuciya daga jihar Naija.
Tun ina primary school, mahaifina in ya fita yawanci tsaraban da yake kawo min shine tsaraban littattafai. Allah ya ji kanshi da gafara. Ni kuma sai na kwaɗaitu da karatu, tun yana saya min, ni na zo ma ina sai da kaina.
Gabatar mana da kanki tare da bayyana ra'ayinki.
Assalamu alaikum, sunana Maman Aminu SMC Kwatas Kaduna, Najeriya. To wannan rana ko dai da bamu san da ita ba ta littafi ta duniya, lallai rana ce mai matuƙar muhimmanci, mai ilmantarwa, mai faɗakarwa, har ma da nishaɗantarwa. Saboda a dalilin karatun littafi da amare 'yan mata har ma da mata auren suka yi, yawanci sun gane cewa zuwa gidan boka wani ɓangare ne kawai na lalata musu tarbiyya da cin kuɗinsu. Wasu sun gano yadda ƙazanta take illata auratayya. Sannan sun koyi girke-girke, sun koyi yadda za su kula da mazajensu yadda ya kamata, sun koyi yadda za a yi tsafta, yadda za a kula da sutura. Kai, abubuwa da yawa da yawa da yawa mata sun koya da siga karanta littafi. Akwai waɗanda suka koyi addini, akwai waɗanda suka koyi zamantakewa da kulawa, duka dai an koyi abubuwa.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina muku fatan alkhairi da fatan an waye gari lafiya. Sunana Balaraba mai kemis Kinkinau, Kaduna, Najeriya, sarauniya. Ina muku fatan alkhairi. To, game da karatu na littattafai da mata ke yi, yana da kyau. Yana da kyau saboda akwai fannin da gaskiya mun ga amfanin shi. Akwai abubuwa da dama, musamman ya mace wadda take kusa da a yi mata aure. To, dan an bata ta karanta wannan littattafai ban ga aibin shi ba, saboda wasu abubuwan a matsayin ki na uwa ba za ki iya gaya ma yaro ba, amma zai iya ganin yadda biyayya take a aure da auratayya da zama da kishiya da wani harkoki dai na aure, za ta gani a cikin littafin ta karanta shi.
Assalamu alaikum, hirar rayuwata. Da farko suna na Mamma Abdullahi Kaka, tare da ni akwai Malam Gado Nasko Gangan. Ina jinjina muku ma'aikatar Rediyon Faransi, mazan ku da mata, da ranar da kun ka keɓe muna ta rana masanan.